الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله wannan rana ta 11 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, daidai da 11 ga watan March 2025, a tafsirin da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba. Muna nan a cikin karatun Suratun Nisa, aya ta 46, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين، ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Na'am, a cikin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min alladhina hadu, wayannan makiyan naku waɗanda suke siyan ɓata su ba da shiriya, ita ce kuɗin da suke biyan ɓatan da suka saya, kuma suke son bayan su sun ɓata kuma ku ɓata. Min alladhina hadu. To wannan min alladhina hadu khabar ne li mubtada mahdhuf, taqdiruhu jama'atun min alladhina hadu, wata jama'a daga waɗanda suke muku burin ku ɓata, min alladhina hadu, daga waɗanda suke Yahudawa. To sashen malamai suka ce an kira su alladhina hadu saboda faɗin su da suke cikin a Suratul Araf, inna hudna ilaik, ay al-yahud su ne alladhina hadu, wa hum ulama'ud dalal minhum. Kuma Allah yana mana bayanin malaman cikin su kamar su Ka'ab ibn al-Ashraf da sauransu, da irin su Abu Rafi'. Wayannan yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, abin da ya shafi ilimi, aikinsa a cikin ilimi, masu ilimin cikinsu suna cancanza alkalima. Alkalima bi ma'ana alkalam, wa huwa kalamullah. Suna caccanja zancen Allah an mawadi'ihi, su canza shi ga barin bigiransa inda Allah ya saukar da shi, ta hanyar canja lafazi ko kuma ta hanyar canza ma'ana, ko kuma a'a gaba ɗaya ma da lafazin da ma'anar suke caccanzawa. To kaga wannan aiki ne irin na masu ilimin cikinsu, tunda mai ilimi shine wanda zai iya canza ma'ana ko kuma ya canza mai lafazi. To yana daga caccanja zancen Allah da suke, sun caccanza wasu sufofi na manzan Allah wanda Allah ya ambata a cikin littattafansu, a cikin Attaura da Injila, sun canza wa'annan sufofin. Kuma da za su bar su ba su canza su ba, ba za su yi daidai, duk wanda ya gwada ba za su yi mai daidai ba, manzan Allah kawai za su yi wa daidai. Wani idan ya gwada zai ga sun mai yawa, amma manzan Allah shi in dai aka ɗau wannan sufofin aka gwada a kansa sai an ga daidai ne. Allah ya ambaci sufofin a cikin littattafansu. To da suka ga manzan Allah bai fito daga cikinsu ba, Ya fito daga Larabawa, ya taso ummi, ar-rasulul ummi, la yaqra wa la yaktub, ya kuma zo da littafin da ya gagari mutum da aljan gaba ɗaya. Wannan yana gwada wahayi ne Allah ta'ala yake saukan masa, amma sun san da zuwansa. Har kwalela suke wa Ausu da Khazraj cewa idan annabin ƙarshe ya zo sai mun kashe ku, idan annabin ƙarshe ya zo akwai yaƙi tsakaninmu da ku, za mu a tawagarsa za mu kawo ƙarshen ku, kalmarsa kuma za ta tabbata, ita ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Haka suka riƙa faɗa, amma falan ma ja'ahum ma arafu kafaru li, abin da suka sani sanda ya zo musu kuma sai suka kafirce, ba su imani ba. To wannan cancanta kalmomin yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna tahrif, caccanza kalamullah shine al-kalima an mawadi'ihi, ga barin bigiransu, ga bigiran kalma sai su canza lafazinta saboda kada gaskiya ta bayyana, ga bigiran kalma sai su canza ma'anarta. Ko ku a'a, idan ba su canza ta ba, wani lokacin kuma suna ɓoyewa, kitmanul haq, ga gaskiyar amma masu ilimin sai su ki su bayyana wa marasa ilimin, saboda kada marasa ilimin su gano sifar manzon Allah su bi shi. Wannan shine halin su a cikin abin da ya shafi ilimi, a sharru halin, mafi sharrin hali. Babu hali mafi muni da ya fi mutum ya ɓoye sifar manzon Allah don kada a yi imani da shi, sifar da aka ambata a littafin da suka gabata, sai a dinga taharif. A ɓangaren ilimi suka dinga ƙallabu fihi al-haqa'iqa, ga abin da yake shine haƙiƙa, reality, shine reality, shine tabbas, shine abin da yake haƙiƙa, sai su canza, sai su saukar da wannan gaskiyar a matsayin ƙarya, ƙarya kuma su mai da ita mai gaskiya, sai su musanta wannan gaskiyar. Idan ka dawo kuma a ɗaya ɓangaren halinsu a cikin aiki, wancan mun faɗi halinsu fil ilmi, saura kuma halinsu a cikin aiki. A aikace kuma yaquluna sami'na, zaka ga suna cewa mun ji, wa asaina, kuma mun saba. Kaga wani taurin kai kenan da wani tsageranci, mun ji amma mun saba. To wannan tafsirin Abdullahi ibn Abbas, sami'na wa asaina, sai ya ce ai sami'na qawlaka wa asaina amraka. Haka Ibn Abbas ya fassara. Sai su ce wa manzon Allah sami'na qawlaka, mun ji duk abin da ka faɗa, abin da duk ka faɗa mun ji, amma fa wa asaina amraka, mun saba wa umarninka. Kai tsaye mun ji abin da ka faɗa amma mun saba wa umarninka, mun yi hannun riga. Kaga wannan tsageranci ne babba. Wanda kuma ya faɗa manzon Allah wannan kalmar, ya ce manzon Allah na ji abin da ka faɗa, na saba wa umarninka, wannan ya cancanci la'anar Allah. Shi yasa za mu ga Allah ya tabbatar musu da la'ana a ƙarshen ayar. Ai sami'na qawlaka wa asaina amraka, wa hadha gayatul kufr wal inad. Mala ya ce wannan shine madarar kafirci, shine ƙarshen kafirci, shine kafirci tatacce. Mutum ya ce wa manzan Allah na ji maganarka amma na saba umarninka. Manzan Allah ba, sami'na wa asaina. Wa shurudi anil inqiyad, wannan kuma shine shurud, gudu fintinkau gabarin miƙa wuya ga Allah. Wannan na farko kenan, suna cewa annabi sami'na wa asaina. Allah ya tsare mu. Hakanan kuma sukan yi zance da manzon Allah da mafi munin zance, mafi nisansa ga barin ladabi. Sai su ce manzon Allah wasma ghaira musma'in. Shi ma wannan mummunar kalma ce. Ai wasma, saurare mu.
Shine isma' minna, saurari daga gare mu. Isma' minna, saurari daga gare mu, amma abin da za mu faɗa maka, me za mu faɗa maka? Gaira musma', ba abin da ake so a ji ba. Saurari daga gare mu, gaira musma'. Wasma', saurari, gaira musma', ba abin da ake so a ji ba. Saurari ba abin da kunnenka yake so ya ji ba. To kaga wannan kamar suna ce masa saurari wani abu wanda kunnenka yake kin ji, shine ghaira musma'. Akwai abin da ke musma', abin ji. Ko magana ce aka ce wannan maganar ai abar abu ta kanta ne, da magana kuma da za a ce wannan magana bai ma dace abu ta kanta ba, wacce ce ƙarya? Wacce bai dace amma abu ta kanta ba. To yanzu sai masa wasma' ghaira musma', saurari abin da ba za ka so ka ji ba, shine ghaira musma', wani abin ji. Kaga wannan shi ma min aqbahi khitabin wa ab'adahu anil adab, mummunan zance ne, kuma zancen yayi nisa mai zurfi ga barin ladabi a faɗa annabi wannan. Sannan dai sai su ƙara da cewa ra'ina. Kaga wannan kalmar wancan Allah ta'ala ya hana muminai faɗinta, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u, a cikin suratul baqara. To su suke faɗa masa ra'ina. Ashe faɗin hana muminai da aka yi, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina, ashe wa'annan ne suke faɗa manzon Allah. Sai mu kuma muminai aka ce mu kan mu faɗi ra'ina, su kuma gashi wasma'a ghaira musma'in. In suka faɗi wannan kuma wa ra'ina, suna faɗan ra'ina. Abinda suke nufi da wannan kalmar ta ra'ina, ar-ra'una bil'aib al-qabih, kalma ce ta kaskanci, tana kuma da aibi mummuna a gurinsu. Wa yadhunnuna anna al-lafza, suna tsammanin ai shi lafazin da suke amfani da shi na ra'ina, lamma kana mu'tamilan li ghairi ma aradu min al-umur, sanda ya kasance yana iya ɗauka ba abin da suke nufi ba. Akwai ai kalma mai harshen damu, tana nufin wancan, tana nufin wancan. To ita wannan kalmar ra'ina tana da irin wannan. Ra'ina za ta iya ɗaukan kalma ta kiyaye mu, ka kiyaye mu abin da za mu faɗa, ka kiyaye mu, ka kiyaya, ka ba da hankali. Za kuma ta iya ɗaukan ra'una, kalmar aibu da zagi. To su idan suka faɗa a zuciyarsu ta aibu da zagin suke nufi, ba mai kyau ɗin ba. Kalma ce tana iya ɗaukan mai kyau, tana iya ɗaukan kuma mai mara kyau. A yana samun wannan connotation ɗin, a samu wanda yake akwai negative, akwai positive, kamar connotative da denotative meaning. To irin wannan sanda aka ce kalma ɗaya tana da muni, tana da kyau, mai faɗatta kuma a zuciyarsa ya rufe munin, amma yana faɗa maka ne saboda ya san za ta iya ɗaukan kyau, za ta iya ɗaukan muni, amma shi a zuciyarsa me yake nufi? Munin. To Yahudawa abin da suke nufi kenan sanda suke faɗa annabi ra'ina, mai munin suke nufi, ba mai kyau ɗin ba. To saboda sun ga tana iya ɗaukan wani abin da su suke nufi ɗin, amma su wai kamar sun yi wa Allah da manzan Allah cakuɗe, sun cakuɗa zance ne, kamar irin sun cakuɗa ma magana, irin a cakuɗa maka ba za ka iya gano ba me ake nufi. To amma Allah ta'ala wanda la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, Allah ta'ala wanda shine ya san abin da zukata suke ɓoyewa, wa ma tukinnu suduruhu, duk Allah ya san wannan. Ai kaga kasadun su ya sani, ya san me suke nufi. Shi yasa da Allah ya san kasadun su sai ya hana muminai faɗin kalmar ma ko da mai kyan suke nufi, kar su faɗa, dan a hana faɗa duka. Kaga idan aka hana faɗa, wanda yake nufin mai kyan ma kar ya faɗa, kaga wanda yake nufin mummunan ma shi ma kar ya faɗa. To wannan duka Allah subhanahu wata'ala yana faffayyace miyagun ayyukansu, kamar yadda ya fayyace aikinsu a cikin ilimi, halinsu a cikin ilimi. Suna caccanja kalma an mawadi'i a cikin ilimi. Sannan kuma yake faɗan halinsu a cikin aiki, a aikace Haka suke faɗa wa annabi wannan rashin ladabin. Idan suka yi wannan sai su cimma burinsu na suka cikin addini da aibata annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna faɗan wannan ne layyan bi alsinatihim. Kaga maf'ulin li ajalihi guda ɗaya, layyan bi alsinatihim. Sai na biyu wa ta'anan fi din, shi ma maf'ulin li ajali. Duk wannan tamyiz. Layyan bi alsinatihim, suna masu wato karkatar da harshen su. Lai ayyaluna biha alsinatahu, da wannan kalmar suke karkatar da harshen su sai su faɗe ta. Kaga ita da suka faɗa ba mai miƙaƙƙen harshe suka faɗa ba, mai karkataccen harshe ne. To kuma duk sanda kalma ta zama haka, tana iya ɗaukan mai kyau, tana iya ɗaukan mara kyau. To wani zai iya ɗaukan mara kyan ya cimma manufarsa, wani ma zai ɗau mai kyan ya cimma mai manufarsa. In na ce mai kyan, ma'anan nake nufi, ma'ana. In aka ce kalma lafazinta ɗaya ne, amma tana da ma'ana mai kyau, tana da ma'ana mara kyau, kowa zai riko. Yanzu kalmar da ake ta Avengers, irin ina ɓangaren 'yan jarida kamar 'yan Niger Delta, kalmar Avenger kaga ta za ta ɗaukan positive. Su a gunsu sai su ce freedom fighters, masu kwatar 'yanci. A wannan mai kyau ne, ka ƙwace 'yancinka. Su 'yan Niger Delta ɗin kenan. Su kuma 'yan ɓangaren wanda suke so su yaƙe sai su kira ta rebel, kamar 'yan ta'adda, 'yan fito na fito da gwamnati. To ka amma kalma ɗaya ce Avenger. Su 'yan gurin su ɗauke ta su ba ta ma'anar freedom fighters, sannan ɓangaren kuma da suke ganin tsageru a ba ta ma'anar rebel, masu fito na fito. Amma kalmar ƙwaya ɗaya ce Avenger, ka kowa zai amfani da ita gurin cimma ne manufarsa. To yanzu su ma da suke amfani da wannan kalmar gun cimma manufa, sai musulunci ya hana a cikin faɗin Allah ta'ala, la taqulu ra'ina, kar ku ƙara cewa me ra'ina. Sai aka ba mu makwafin abin da za mu faɗa, wa qulu undurna. To a nan ma kaɗan Allah ta'ala zai ƙara faɗa mana a riƙa cewa undurna ɗin. Su ma da sun faɗa haka da yafi. To suna faɗan wannan layyan bi alsinatihim dan karkatar da harshen su ga barin abin da yake ba miƙaƙƙe ba, wa ta'anan fid dini, dan kuma suka cikin addini, da kuma karkatar da harshen su su aibata farin jakada ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, dan su karkatar da harshen su su yanke shi da harshe, layyan bi alsinatihim. To wannan sai Allah ta'ala ya shiryar da su zuwa abin da yake shine mafi alkhairi. Allah ta'ala sai ya ce walau annahum qalu sami'na wa ata'na, da ma sun faɗa haka a maimakon sami'na wa asaina, da ma sun ce ne sami'na wa ata'na a maimakon sami'na wa asaina, da ma sun faɗa haka, sun ce mun ji, ai sami'na qaulaka, mun ji abin da ka faɗa, wa ata'ana amraka, mun bi kuma umarninka, da ma haka suka faɗa. To wannan shine ladabi ga manzon Allah. Abinda duk manzon Allah ya faɗa ka ce ku ce sami'na wa ata'ana. Abinda duk Allah ya faɗa ku ce sami'na wa ata'ana, shine cikakken ladabi. To da sun faɗa haka. Sannan kuma suke cewa wasma'a ghaira musma'in, da ma sun ce wasma'a, saurare mu, ka ji abin da kake so ka ji ba abin da kake ki ba. A maimakon ra'ina kuma da ma sun ce wanzurna. Kaga wannan abin shi Allah ta'ala ya jero, walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna, da ma haka suka faɗa daga babin ladabi ga manzon Allah, ba wancan na farkon ba, sami'na wa asaina, su faɗi wannan, wasma' ghayra musma'in su faɗi wannan, wa ra'ina, duk wannan ba shi da kyau. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna, da haka suka faɗa, lakana khairan lahum, da hakan ya zame musu alkhairi, wa aqwama, da ya zamo shine mafi daidai, mafi daidaita, ba karkata a cikinsa, ba lauyewa, ba tankwara, ba faɗuwa, da shine mafi miƙewa. Wannan kuwa saboda abin da kalmomin suke tattarowa wanda Allah ya ce da ma shi suka faɗa, na daga akwai husnul khitab, akwai kyakkyawan zance a ciki, wal adab, akwai husnul adab, kyakkyawan ladabi a cikin sami'na wa ata'ana wasma'a wanzurna, akwai ladabi a ciki alla'iq, wanda ya dace fi mukhatabatir rasul, a cikin yin zance da manzon Allah, a cikin yin zance da manzon Allah, a ce manzon Allah in ya faɗa baka ce sami'na wa ata'ana, Mun ji zancen ka, mun biya Rasulullah. Ka ce wa manzon Allah wasma, saurari. Ka ce wa manzon Allah wanzurna, ai ka jira mu. To wannan shine yafi kyau. Waddukhulu ta ta'atillah, kuma shi yafi kyan shiga cikin da'ar Allah. Wal inqiyadu li amrihi, kuma shi yafi janyuwa zuwa ga umarnin Allah. Idan Allah ya baka umarni, umarnin Allah ya jaka, ka bi umarnin, ya zama kaman an sa ma wuya, an sa ma igiya a wuya. Umarnin Allah ne igiyar, inda duk umarnin ya jaka shine igiyarka, shine al-inqiyadu. Wa husni at-talattuf, da kuma kyakkyawan tausasawa fi talabil ilm, cikin neman ilimi. Bisma'i su'alihim, ta hanyar ya saurari tambayar da za su faɗa. Amma malami ka zo kana mai tambaya, idan ya faɗa sai ka ce to wannan dai na ji abin da ka faɗa amma ban yadda ba. An ka ƙara tambaya ta biyu, zai saurare ka? Ba ladabi, babu at-talattuf, tausasawa, ba husnul talattuf fi talabihim al-ilm wal i'tina'u bi amrihim, da kuma kulawa da lamarinsu. Wanda duk zai dinga faɗan magana yana faɗa ma kana ƙaryata shi, ba za ku daidaita ba. Ya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan shi tasdiquhu wajib, da'atuhu wajib, mahabbatuhu wajib, ijtinabu ma naha anhu wa zajara wajib. Dole ne kai wayannan abubuwan ga haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da ya dace gare su, tafarkin da ya dace su bi. To sai dai sanda ɗabi'o'insu suka kasance ɗabi'o'i na bijirarrun mutane, ɗabi'o'i na 'yan ta'adda, ɗabi'o'i na tsageru, Allah ta'ala sai ya kore su daga rahamarsa. Allah ta'ala sai ya ce walakin la'anahumullah, sai dai Allah ya la'ance su. Saboda duk abin da aka ce da ma su faɗa hakan ba su faɗa ba, sai Allah ya la'ance su bi kufrihim. Wannan baɗin as-sababiyya ce, sababin kafircin su sai ya janyo musu la'ana. Al-la'ana al-ib'adu anir rahmati, nesantawa da rahama. Sai Allah ya nesanta su da rahamarsa saboda sun nesanta kansu ga manzon Allah. To abin da wannan yake faɗa ma ƙururu, duk mai neman rahama, duk mai neman rahama ya ji manzon Allah, ya bi manzon Allah, ya kyautata ladabinsa ga manzon Allah cikin mukhataba, shine mai neman rahama. Wanda kuma duk ya bijirewa wayannan jin manzon Allah da da'a ga manzon Allah da kyautata ladabi ga manzon Allah, to lalle ya biyo tafarkin da Allah ta'ala bai nesanta shi da rahama, saboda shi ma bai rungumi rahamar da Allah ta'ala ya turo ta ga talikai gaba ɗaya ba. Walaqad arsalnaka inna arsalnaka rahmatan lil alamin. Allah ya aiko manzo Allah rahama ga talikai. To wanda ya rungume shi hannu bibi ya janyo wa kansa rahama. Wanda kuma ya nesanta annabi ta hanyar muna da ladabi ga annabi gashi, to kamar yana nesanta rahama manzon Allah kenan daga gare shi ne. Shine suka karɓi sakamakon aikin su. Walakin la'anahumullahu bi kufrihim, sai dai Allah ta'ala ya nesanta su da rahamarsa sakamakon sababin kafircin su. Fala yu'minuna, ba sa yin imani illa qalilan, sai dan kaɗan. To wannan ba sa yin imani sai imanin ɗan kaɗan, ko ba sa yin imani sai ɗan kaɗan daga cikinsu su suke imani. Fassara biyu. Idan ka ɗauki ba sa yin imani mafi yawansu sai ‘yan kaɗan, to wannan ya dace da irin faɗin Allah ta'ala minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun, a cikinsu akwai mu'minai ‘yan kaɗan da, ko kuma laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatillah, ko kuma wa minhum man in ta'amanu, wa minhum man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayka, wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. A cikin sa akwai mu'minai ɗan kaɗan, akwai kuma mai wa aktharuhumul fasiquna, mafi yawan su fasikai ne. To za kuma ka ɗauka ba sa imani sai imanin sai ɗan kaɗan. To wannan imanin nasu ɗan kaɗan, al-imanul qalilu fa yanfa'u, imani ɗan kaɗan yana amfani, yana amfani. To idan aka ɗauki wannan min babit taharis, wanda a cikinsa babu imanin ko ƙwaya ɗaya kwata-kwata, kwata-kwata babu mithqala darra min imanin, to wannan kaga Qalil din, in qalil haka take ɗauka, to ba zai masa amfani ba. Idan qalil, fala yu'minuna illa qalila, idan qalil din ya ɗauka adamul iman bil kulliya, wannan la yanfa'u. Amma wanda yake da imani da mithqala zarra min khardalin ko mithqala habbatin min khardalin, walau dakhala nara, zai fito. Idan wuta ta gama cinye komai, sai wannan imanin kaɗan ɗin zai fito daga ciki idan wancan ne. To sannan sai Allah ta'ala kuma ya kira su Ahlul kitabi zuwa ga fasu zo su imani da abin da aka saukar ga manzon Allah, wanda imani ga abin da aka saukar da shi kaman imani da shi ne. Tunda in dai ka imani da almunazzal, abin saukarwa, to ka yi imani da almunazzalu alaihi, wanda aka saukarwa. Imani da abin da aka saukarwa manzon Allah na alqur'ani, wanda duk yayi imani da wannan, to yayi imani da manzon Allah da aka saukarwa. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina utul kitab.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Na'am, to a cikin wannan ayar Allah ta'ala yana umarni ga Ahlul kitabi min al-yahud wan nasara, na daga yahud da kuma nasara, su ne waɗanda aka bai littafi kafin saukar da alkur'ani. Sannan kuma Allah ta'ala da ya ce ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya ku waɗanda aka ba wa littafi. Kaga wannan yana gwada ilimi, tunda aka ambaci littafi saukakke kuma daga Allah, ake kiran kuma waɗanda aka bawa wannan littafin. To a cikin nan akwai ishara zuwa ga cewa akwai ilimi a tare da su, sun sani. Sannan kuma littafin da aka ba su ya yi mawafaƙa da alkur'ani a gurin usuluddin, ginshiƙai na addini, ya yi mawafaƙa. Kuma da za ka sami ɗan bambance-bambance, sai dai shari'o'in na hukunce-hukunce na aiki, amma usul ɗaya ne. Akwai kalma daidai da mu da su: Allah na abu da illallah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Wannan daidai muke da su a littafin su. Wannan kaga shine asali mafi girma a cikin addinin musulunci gaba ɗaya, tun daga Adam alaihi salam har zuwa sako na ƙarshe, alƙur'ani. Wannan daidai yake. Kowanne annabi gaba ɗaya, kowanne manzo duka gaba ɗaya, kalman nan dai na kar a bauta wa kowa sai wa? Sai Allah. Kar sashi su riƙi sashi ababen bauta, kada a haɗa Allah ta'ala tare da wani a cikin bautarsa. Wannan shine addinai gaba ɗaya, wannan shine addini ƙwaya ɗaya na annabawa. Su ma gaba ɗaya musulmai ne, gaba ɗaya kuma akai suke tafiya. Allah ta'ala ya ce ya ku waɗanda aka ba wa littafi, aminu, ku yi imani, bima nazzalna, da abin da muka saukar da shi, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake gazgata abin da yake tare da ku na attaura da injila. Alqur'ani fa bai zo ya ce attaura da injila ba gaskiya ba ne, ya gazgata su. Ku yi wannan imanin min qabli an natmisa wujuhan, tun kafin mu shafe fuskar ku. In aka shafe fuska, kaga kwarin idan dana za su ci ko an shafe su, karan hanci za a shafe shi, baki za a rufe shi bab. Fana ruddaha, sai mu juyar da ita fuskar ala adbariha, akan ƙeyarta, mu mai da ita baki ya bayyana a ƙeya, idan dina su bayyana a ƙeya, karan hanci ya bayyana a ƙeya. Kaga ga gabanka zubin gaba ne, iya fuskar ce kawai haka, amma ƙirjinka gaban yana nan, cikinka gaban yana nan, cinyoyinka zubin gwiwa, ai kaga gwiwa ba gaba take kallo ba, duk suna nan, amma kuma fuskar ka ta koma ƙeya. Da muni ko ba muni? Idan mutum zai tafiya kenan ta gaba zai ko ka haƙara zai yi, ka haƙara yuka haƙiru, haka zai dinga tafiya baya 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 ba. Wannan da muni ko ba muni?
To Malik rahmatullahi alai ya ce Abdullahi ibn Salam zai wuce ya ji an karanta wannan ayar, ya ahlal kitabi, ya ayyuhal ladina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha. Da ya ji wannan ya juya ya koma gida. Abdullahi ibn Salam yana tsoron ma kada kan ya isa gida karan hancinsa ya koma ƙiya, kwarurukan idandunansa su koma ƙiya, bakinsa ya koma ƙiya, a shafe fuskar ta zama sumul sumul sumundugulu, ba wani ƙofa ta hanci ko ta baki ko ta ido, ta koma kan ƙiya kuma su yi tafiya. Sai da ya ji tsoron wannan har sai da ya musulunta, saboda shi yana cikin habarun min ahbarihim, malami daga malumansu. Sun san manzon Allah gaske ne, akwai sufofinsa, sun san alkur'ani gaske ne, bai kama da zancen abin halitta ba, sifa ce ta Allah, ba makhaluki ba ne, munazzal ne. Fa naruddaha ala adbariha, sai mu juyar da ita fuskar akan bayan ta, ƙeyarta kenan. Aw nal'anahu, aw nal'anahu, ko kuma nal'anahu, mu la'ance su, mu nesanta su ga rahama, kama la'anna ashabas sabt, kamar yadda muka nesanta ma'abota Asabar, wanda aka hana su su ranar Asabar, muka nesanta su da rahama. Wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah ya kasance abin aikatawa ne, zai aiku kawai. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah kawai ya zartu. To Allah ta'ala sai umarci Ahlul kitabi a cikin wannan ayar na Yahudu da Nasara su yi imani bir rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shine aminu bima nazzalna, ku yi imani, su yi imani da manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da abin da Allah ta'ala ya saukar na alkur'ani mai girma, wanda wannan alkur'anin mai girma ya tattaro duk wani abu da yake cikin littattafa da aka saukar kafinsa, sannan ya gasgata littattafa da aka saukar kafin saukar da shi. Shine musaddiqan lima ma'akum. Wannan littattafa waɗanda aka saukar kafin alkur'ani duk sun ba da labari da zuwan Muhammad, duk sun ba da labari da alkur'ani. Yayin da kuma abin da aka ba da labarin a wancan littattafan ya afku, kuma sun san an ba da labarin, kuma sun san labarin, abin yana afkuwa, ai hakan zai zama kenan gaske ne abu. Amma tare da wannan sai ba su yi imani da alkur'ani, sannan kuma ba su yi imani da abin da yake hannunsu ba. Tunda rashin imaninsu da alkur'ani yana gwada rashin imaninsu da littattafansu na Attaura da Injila, tunda a ciki akwai cewa su yi imani da alkur'ani, su yi imani da manzan Allah, akwai kuma sifar manzan Allah a ciki, har sahabbansa ma. Dalika masaluhum fit taura wa masaluhum fil injili, kaga akwai kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu ala suqi fastaghala fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Kaga wannan misalin su ne a Injila. To in suka ƙi yin imani da alkur'ani, kamar sun karyata littafin su ne, tunda littafin su ya wasafa musu abun, ya kuma ce in abin ya zo su bi shi. Kaga kafircewa alkur'ani, to sun kafircewa littafin su, tunda alkur'anin akwai zancen manzon Allah, akwai zancen a littafin su. Rashin yin imani da alkur'ani, rashin yin imani da manzon Allah karyatawa ne daga gurinsu ga littattafansu. Allah ta'ala ya ce aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ya kwadaitar da su ku yi imani da abin da muka saukar mai gasgatawa ga abin da yake tare da ku na littafin da aka saukar muku. To lalle su ɗin ya kamata a ce sun kasance kafin kowa su suka fara rige-rige cikin karɓar manzan Allah, cikin karɓar abin da manzan Allah ya zo da shi na wahayi. Su ya fi cancanta, ya kamata a ce sun fi kowa rige-rige. Saboda me? Saboda abin da Allah ya yi ni'ima a kansu da shi na ilimi.
Na littafi an ba su, da kuma littafi wanda yake wajabta cewar wajibci na su yi imani da Annabi da Alkur'ani ya fi girma a kansu, tunda su sun san shi. To saboda haka ne Allah ta'ala sai ya musu alkawari na narkon azaba sakamakon mai rashin imaninsu, sai ya ce min qabli an natmisa wujuhan fa naruddaha ala adbariha. To wannan shine sakamako wanda yake dacewa da jinsin irin ayyukansu, kamar yadda su ma suka bar gaskiya, suka kuma fifita ƙarya, suka kuma juya gaskiya, suka kuma sanya ƙarya a matsayin gaskiya, suka kuma sanya gaskiya a matsayin ƙarya, su ma sai aka saka musu da irin wannan, tunda sun jujjuya al'amura, gaskiya sun mai da ita ƙarya, ƙarya sun mai da ita gaskiya, sun yi irin wayannan mu'amalar, to bari su ma sakamakon da za a yi musu, a yi musu na juya haƙiƙa. Kaga haƙiƙa dai ido a ina yake? A fuska. Haƙiƙa hanci a ina yake? A fuska. Haƙiƙa baki a ina yake? A fuska. Shine haƙiƙa. To bari a juya shi, a mai da shi baya, ba a gurinsa ba, kamar yadda su ma suka ɗauke gaskiya suka canza ta ba a me ba, ba a gurinta ba, suka kai ta gurin ƙarya. To su ma bari a ɗauke gurin gaskiyar idan su a mai da su ƙeya. Kaga wannan yayi daidai da jinsin aikinsu. Kallabul haqa'iqa, sun juya gaskiya, sun sanya gaskiya ta zamo ƙarya, ƙarya ta zama gaskiya, sun ɓoye gaskiya sun kuma bayyana ƙarya. To su ma sai aka yi musu irin wannan sakamakon, kamar yadda su ma sai suka shafe gaskiya suka mai da ita akan ƙarya, suka ɗauko ƙarya suka ɗaura ta akan gaskiya, su ma sai aka sanya gaɓoɓin fuskar su, hanci da baki da ido, sai ya koma ƙeya, su ma an canza. Wannan shine wa hada ashna'u ma yakun. Wannan yana da mafi munin abin da in ya kasance za a ga muninsa. Ɗaya kenan. Auna la'anahu kama la'anna ashabas sabt, ko kuma mu kore su daga rahama, shine la'annahu, kamar yadda muka kore wa'anda aka hana su ranar Asabar sai ba su hannu ba. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fis sabti, ku kun san alladhina atadaw, wanda suka ƙetare iyaka a cikin kuran Asabar sanda aka hana su su, sai kuma Allah ya jarrabe su, kifin nasu sai ya zo ranar Asabar yana warkajami, yana sharafi a saman ruwa ranar Asabar. Su kuma an ce ran Asabar kasi su. Allah ta'ala kuma sai jarrabe su da bayyanar da kifin ya fito saman ruwa. Wai sai suka yi dabara, baro ranar Asabar ɗin sai su kyakketa hanya ruwan, sai a ɗan kyakketa hanya, a ɗan ja ruwan, a ɗan ja ruwan, a ɗan ja ruwan. In aka ja shi yana zirara, sai a ɗan yi kuma wani ɗan gwalalo kaɗan, wani ɗan rami. Kaga ruwan in ya janyo kifi sai ya zuba, sai ya zuba. Kaga kenan Lahadi sai su zo su ɗan ɗiɗɗiba abinsu, saboda ba su da kirki. Kamar wai dabara da su irin, kamar misali irin abin nan da za a ce a bari in an bi ta can sai mu ɓulla ta nan, kamar ramin, kamar nifaq, irin ramin kurege, ya ɓula ta nan, in ya tafi ya tafi nesa sai ya ɓula, inda in ka bi shi ta nan in ya shiga ba za ka zauna a gindin ramin jira ba, ashe yana da wani can sai ya fice ta gurin. Kamar irin haka za su, ma'ana an tare su ta nan bari su fita ta can. Kuma waye tare su ta nan? Allah ne ba ya ce kasi su ranar Asabar. To idan suka yi wannan ran Asabar, in ya gangara Lahadi sai su ɗebe, sai su ce su ba su suka yi ba, kuma su riƙa dariya suna kallon juna, ai ba mi ba ran Asabar, ai Lahadi ce, ai Lahadi ce, Lahadi ce, irin sun tafi. Da suka yi wannan, fa qulna lahum, sai muka ce masa, inji Allah ta'ala, kunu qiradatan khasi'in, ku kasance birarraka masu doguwar jela, khasi'ina, ku kasance haka. Kaga an juyan musu da an yi musu uquba da haka. Wasu malaman suka ce wannan almasakh alhaqiqi ne, masakhu ne na haƙiƙa, birarrakan suka zama da doguwar jela. Wasu suka ce a masakh ne wanda yake alqalbi alma'anawi, ba alhissi ba, ba almasakhul hissi ba ne, alma'anawi. Sai suka zama sun koma halayen biri.
Irin tsallen da kaga biri, ai biri yana da tsalle-tsalle, yana caccalle tsalle ko haka suke caccalle tsalle, suna daka tsalle irin daka tsallen biri. Sannan kuma ba biri yana wasu abubuwa da kansa, kana gani yana da wata giggiwa, to haka suka koma. Mutum ne amma giggiwarsa komai da komai irin ta biri, da tsalle-tsallen da irin ɗan ihu-ihun nan na biri, da irin waige-waigen nan da jan jiki, haka suka koma. A zahiri mutum, amma a ma'anarsa ma'ana irin ta biri kuma yake ɗauka. Wayannan sai Allah ta'ala ya ce auna la'anahum kama la'anna ashabas sabt, ko kuma tun kafin su yi imani, tun kafin mu nesanta su daga rahama, kamar yadda muka nesanta ashabas sabati daga rahama. An nesanta su ne kuma daga rahama ta hanyar masaku. Sai mai musu wannan kama fu'ila bi ikhwanihim alladhina atadaw fi sabt, kamar yadda su ma muka aikata da wato ƴan uwansu, wanda su ma muka ce su yi abu, su bar abu, sai suka ƙi barin abin da muka ce su bari, sai suka ƙi aikata abin da muka ce su aikata. To su ma wa'annan mun ce su yi imani da abin da muka saukar, in sun ƙi sai mu musu irin yadda muka yi wa ƴan uwansu. Wa kana amrullahi maf'ula. To wannan kamar faɗin Allah ne, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, sai abin ya kasance. To al'amarin Allah kun fayakun ne, maf'ulan. To wannan shine abin da Allah ta'ala ya kirayi waɗannan waɗanda Allah ta'ala ya ba wa littafi, ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya kuma ba su umarnin su yi imani tun kafin a yi musu wancan abin, kamar yadda su ma suka yi wa gaskiya suka jujjuya ta, su ma a jujjuya halittarsu, suka mai da gaskiya ƙarya, su ma a mai da gaskiyar hancinsu ƙeya. Kaga wannan ya dace ga wanda yake juya gaskiya mai da ita ƙarya, an aka juya hancinsa ya koma ƙeya, wanda yake juya gaskiya mai da ita ƙarya, an aka juya idansa ya koma ƙeya, wanda yake juya gaskiya ya mai da ita ƙarya, aka juya bakinsa ya koma ƙeya. Wannan ya dace da aljaza'u min jinsil amal, an sakanta musu da irin aikin su, juya al'amura, juya haƙiƙa. To sannan sai Allah ta'ala kuma a aya ta 48 ya faɗa mana wato abu mafi haɗari wanda baya gafara in an mutu akai, wanda duk wanda ya mutu akai Allah ya haramta masa aljanna har abada, har abada Allah ya haramta masa aljanna in dai ya mutu akan abu. Inna Allah la yaghfiru.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Na'am, Allah ta'ala ya ce, Allah ta'ala yana ba da labari cewa shi fa baya gafartawa wanda duk ya shirka da shi, ya haɗa wani abin halitta da shi, amma yana gafarta abin da yake ba shirka ba, kasa da shirka. Shine faɗin Allah ta'ala, inna Allah, hakika Allah ta'ala la yaghfiru, baya yin gafara, an yi shirka bihi, a ce an yi shirka da shi, an mutu kuma akan shirka ba a tuba ba, to ba zai gafarta wa wannan ba har abada. Wa yaghfiru, yana kuma gafarta ma duna dalik, abin da yake kasa da waccan shirka din, liman yasha, ga wanda ya so ya gafartawa. Wa man yushrik billah, wanda duk yayi shirka ga Allah, ya haɗa Allah ta'ala da abokin tarayya, faqad iftara, hakika yayi kage, ya kage isman, babban zunubi, ya kage babban zunubi wa kansa, mubina, azima, mai girma. Allah ta'ala sai ya ba da labari duk wanda ya haɗa shi da wani abin halitta ba zai gafarta masa ba in ya mutu akan haka. Amma abin da yake kasa da shirka na daga zinubai ko ƙanana, na daga zinubai ko manya-manya, to Allah ta'ala in ya so yana gafarta wannan, tunda dai hikimarsa ta hukunta ya gafarta zinubai manya ko ƙanana. Su zinubai wanda suke ba su kai shirka ba, ƙasa da shirka, Allah ta'ala ya sanya wasu sababai wanda in aka yi riko da wa'annan sababan zai gafarta wa'annan zunuban, amma fa zunuban da ba su kai shirka ba. Wa'annan sababan kuma suna da yawa, wanda sababai ne da suke janyo gafarta zunubin da bai kai shirka ba ga mai zunubi. Misali kaman alhasanatul mahiya, Akwai alhasanat. Faɗin Allah ta'ala, innal hasanati yudhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka sukan tafi da munana. Ashe kyakkyawan aiki sababi ne na gafarta zunubi wanda bai kai shirka ba. Sannan kuma hadisin Mu'adh bin Jabal da ya ce ittaqillah haythu ma kunta, sai ya ce wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Idan kai mummuna, ka biye shi da kyakkyawa, sai kyakkyawar ta shafe maka mummunar. Ashe daga sababin shafe mummunan aiki akwai aikata kyakkyawa. Sannan yana daga dai sababai na shafe munanan ayyukan mutum, zunuban da ba su kai shirka ba, almasa'ib, masifa da take samun mumin, almukaffira, wanda suke kankare wa mutum, suke zama masa kaffara fi duniya, a nan duniya akwai masifofi. Wannan masa'ib din, Allah ta'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wat thamarat, amma sai ya ce wa bashirus sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wannan shi yake gwada al-masa'ib, masibu da suke samun mutane muminai wanda suke miƙa lamarinsu zuwa ga Allah, suke fawwala lamarinsu zuwa ga Allah, suke yin haƙuri su yadda da abin da Allah ya ƙaddara musu ba tare da raki, ba tare da ƙosawa ba, ba tare da jin an tsane su ba, to yana zama musu kafara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min musibatun tusibul muslima, babu wata musiba tusibul muslima da take samun musulmi, shaukatun da dai da kaya, fa ma fauqaha, da abin da yake sama da kaya, illa kanat lahu kaffara, sai ta zama masa kaffara na zunubinsa. Saboda haka daga abin da yake kankare zunubi wanda yake kasa da shirka, akwai musiba da take samun mumini yayi haƙuri na daga tsoro, yunwa, tawayar dukiya, ya tashi ba shi da shi, tawayar rai, ya tashi mahaifinsa ya rasu, ya tashi wataran ɗan uwansa ya rasu, wataran mahaifiyarsa ta rasu, wataran ɗansa ya rasu, wataran maƙocinsa ya rasu. Firaqul ahibba, firaqul aqarib, rasa ƴan uwa na jini, rasa abokai wanda suke masoya na gaske na hakika wanda aka haɗa kan tafarkin Allah. Duk wannan zai ji a ransa, amma sai ya ce wa Allah a zuciyarsa, Allah na yarda da abin da ka hukunta, na karɓa, ba na ja, na sallama, na miƙa wuya. Wannan zai zama masa kafara, za a ba shi lada kuma za a kankare masa zunubai sakamakon wannan. Sannan bayan wannan akwai addu'a ta muminai, sashi yayi wa sashi addu'a, ita ma Allah yana amsarta ya kankare zunuban bayi, tunda nassin Alkur'ani ya gwada mana da yawa cewar akwai addu'a wanda za ka ga mumini yana wa ‘yan uwansa muminai da suka gabata ko wanda suke nan, walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, kaga sun wa kansu, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da ‘yan uwanmu da suka rigaye mu cikin imani, kaga sun musu. Da ba ta da tasiri na kankare musu zanabai ayi musu gafara, da Allah ba zai kawo ya yabi masu yi ba. Kaga tunda ya yabi masu yi abin kenan, Allah ta'ala ya hukunta shi a matsayin wani abu da zai fa'idantar da wanda aka yi wa addu'a. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Da kuma addu'a da 'ya'ya suke wa iyayensu, wanda wannan addu'ar har ya tabbata bayan na Alqur'ani, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin, rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina da dai sauran wasu addu'o'i, rabbi ghfir li wal walidayya wa liman dakhala baitiya, irin wannan dai addu'o'i. To har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu aikinsa zai yanke sai abu guda uku.
Sadaqatun jariya wa ilmun yuntafa'u bihi wa waladin salihun yaɗu la, da nagari da yake wa mahaifa addu'a. Kaga addu'ar sashi tana tasiri, iyaye da kuma sashi duka. Kuma wani lokaci ya ruwaya ta inganta, mahaifi ma zai dinga gani a lahira ana ƙara ɗaga darajarsa ba tare kuma da yana wani aiki ba, tunda shi ya mutu ba shi da dama ta ƙara, ba shi da fursa ta ƙara wani aiki, amma sai ga ana ƙara ɗaga darajarsa. Zai tambaya ce anna hada, ta ina kuma nake samun wannan, ni da ba ci gaba da ne da aiki ba, na mutu an kai ni an binne, amma daraja take ƙara ɗaguwa kuma ba tare da ina aikata wani aiki ba. Sai a ce listighfari waladika laka, ɗanka ne yake roƙa maka gafara saboda istighfarin ɗanka da yake maka. To kaga wannan shi ma sababi ne. To sannan da kuma shafa'atu shafi'ina, shi ma sababi ne, ceton masu ceto. Qalu lam nakum minal musallin, ba mu kasance muna cikin masu sallah ba. Wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna naqudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Ashe shafa'atu shafi'in tanfa'u ba'd an-nas, tana amfanar wasu. Wayannan irin mutanen lam nakum minal musallin, ba sa yin sallah, ba sa ciyar da miskini na zakka, ba sa yin sallah ta farilla, sannan kuma suna ƙaryata yawmiddin, kafirai ne. Allah ta'ala ce ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Ashe muminai ceton masu ceto zai shafe su, sai zama musu kafara shi ma na zinubai, abin da yake kasa da shirka. Amma duk wannan abin da muka ambata na sababai baya amfanin mai shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi. Wannan duk abin da muka ambata, alhasanatu, almasa'if almukaffira fi dunya, albarzak, yawm alqiyama, du'a'ul mu'minina ba'dhum li ba'd, shafa'atu shafi'in, suna amfanar wanda ya mutu baya shirka. Mai shirka ba sa amfanarsa. Shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto, daga cikin masu ceto akwai alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ikra wa hadal qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabihi. Ka qur'ani zai ceto. Daga cikin ceton masu ceto azumi ma zai ceto, wannan azumin da muke zai ceto. Zai ce ay rab mana'atuhu ta'amahu wa sharabahu bin nahar, na hana shi ci da sha da rana, fa shafi'ni fihi, Allah ban cetonsa. Ya kuma ya je kuma da zinubai, ya je da zinubai amma ba shirka ba, ma duna zalika ne. Wannan zalika wancanan kaɗin shirka fa take nufi, zalika ɗin shirka ce ai. To sai Allah ya bawa azumi rabi. Sai Qur'ani shi ma ya ce mana'atuhu an-nawm bil, na hana shi bacci da daddare, yana ta karatunka, yana ta karatuna, ya tsayi yana ta sallah yana karatu, ka ban ceto. Sai shi ma a bashi. Daga cikin masu ceto akwai mala'iku, za su yi ceto. Daga cikin masu ceto akwai salihai. Ran lahira, ranar alkiyama, ahlu wilayatillah, waliyan Allah ma za su yi ceto, wanda suke da imani da taqwa, alladina amanu wa kanu yattaqun. Ba da'awa ta walattaka da baki ba, walattaka wacce Allah ta'ala ya tabbatar da ita a alkur'ani, ya kuma tabbatar da sababin da ake samunta, imani ne da tsoron Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaman ka ce su wane ne? Sai Allah ta'ala ce alladina amanu wa kanu yattaquna, su ne waɗanda suka yi imani kuma suke jin tsoron Allah. Kaga walattaka al-imani bit taqwa kawai su ne sharuɗan, za su yi ceto su ma. To wannan ceton duka zai amfani da kuma ceton manzon Allah. Sayyidina Abu Hurairah da kansa ya tambayi manzon Allah, man as'adun nas bi shafa'atika ya rasulullah, wane ne zai rabauta a cikin mutane da cetonka a ranar lahira ya manzon Allah? Manzon Allah ce as'adun nas bi shafa'ati yawmal qiyama, wanda zai rabauta da ceto na ranar alkiyama, man qala la ilaha illallah, shine wanda ya tsaida tauhidi, wanda ya ce la ilaha illallah khalisan min qalbihi ko sidiqan min qalbihi, yana gasgata hakan daga zuciyarsa baya shirka. Kaga ceton manzon Allah ma zai amfani ahalin tauhidi ne wanda ba sa shirka. To sannan kuma abin da duk yafi wannan abubuwan da muka lissafa na sababin samun gafara ta Allah ga wanda yake baya shirka shine rahamar Allah, rahama ta Allah kuma. Bayan duka an cacceto 'yan wuta sun fiffito, to Allah da kansa kuma zai wata kamfata daga ciki ya zuba a aljanna.
Allah zai yi kamfata kuma ya zuba a aljanna. Kaga bi rahmatihi, da rahamarsa. To ko wannan kamfatar da Allah zai kamfaci kawai wanda ba sa shirka ne. Shi fa wanda yake shirka babu shi duka a wayannan abubuwa, har rahamar Allah babu shi a ciki. Har rahamar Allah, wa rahmati wasi'at kulla shay, kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Duka wannan, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, kullukum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Duka wannan in dai mutum ya mutu yana shirka, duk rahama ta Allah, duk tausayin Allah, duk jin kan Allah, duk gafara irin ta Allah wacce ba ta da farko, sufofin nan ba su da ƙarshe, wanda wannan sufofin na cika ne ba ta waya a cikinsu. Amma duk da haka wanda ya mutu yana shirka ba shi a cikin lissafi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Kai tsaye, kai tsaye, gadan gadan kawai, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. To sannan Allah ta'ala ya ce wanda duk wa man yushrik billah faqad iftara ithman azima, wanda duk ya shirka ga Allah to lalle wannan yayi kage, wanda kagen kuma da yayi na zunubi mai girma. Wanda zalunci ne zai kai daidai da zaluncin haɗa abin halitta wanda aka halicce shi da turɓaya, naƙisi ta kowace fuska, mabukaci a karan kansa ta kowace fuska, wanda baya iya mallaka wa kansa amfani, baya iya tunkuɗe wa kansa cuta, wanda bai mallaki rayuwarsa ba ma in ya zo mutuwa, wanda bai mallaki tashinsa ba in za a tashe shi, wanda bai mallaki komai da komai ba, kuma ka ɗauka ka haɗa shi da abin halitta wanda shi kuma cikak yake da kamala ta kowace fuska. Allah bai da tawaya ta kowace fuska. Allah alhayyu ne, alhayyu rayayye ne, rayuwarsa kuma ba ta da farko. Kai ko idan ka ce kana da rai, akwai sanda babu kai. To ashe kenan rayuwarka akwai sanda ta fara. In aka ce akwai sanda babu kai, daga ran da aka haife ka rayuwa ta fara. Kaga ashe akwai sanda babu kai, rayuwarka tana da farko kenan. Akwai sanda babu ita, kana nan kana nan kuma sai ka mutu, rayuwarka ta zo me kenan? Ƙarshe. To shi Allah alhayyu alladhi la yamutu, fatawakkal ala alhayyi alladhi la yamutu, alqayyum, wanda ya tsayi da kansa. Kai ka tsayi da kanka? Zai wahala idan a nan tufofin jikinmu kowa shi akwai wanda shi ya ɗinka tasa, mafi yawa ɗinka maka kai ka biya. Zai wahala idan da wani tela ma da ya ɗinka wa kansa, gwari gwari ke. Idan kuma kai ka ɗinka a kanka, siyo yadin kai, ba kai ka saka shi ba, kana buƙatar wani a gun rayuwa. Idan kuma haka ne, abincin da kake ci kai ka noma? Wani ne ya noma. Idan kuma haka ne, wannan tsakaninmu ma kenan, a tsakankaninmu wani yana da buƙatar wani. To kuma ɗungurungun kowa kuma in aka koma bai wadata ga barin iska ba, ana ɗauke ta mutuwa za ka yi. Ko akwai wanda ya wadata ga barin iska? A riƙe iska. Akwai wanda ya wadata ga barin abinci? Wa yake kawo shi? Ya sauko da ruwa daga sama ya doki ƙasa, ƙasa ta kece, abinci ya tsiro hakka ci. Akwai wanda ya wadata ga barin ruwa? In asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. In ruwanku duka ya waye gari ya kafe, duk suka kafe, waye zai zo muku da ruwa idan ruwa? To kaga mu du muna da buƙata ko ba mu da buƙata? To Allah yana da buƙata? To ya za ka yi saboda Allah ka haɗa bautar wanda bai da buƙata, ka haɗa shi kuma da wanda yake da buƙata? Yayi kuwa? Ya za ka haɗa wanda ya cika yake da sifa ta cika ta kowace fuska, ka haɗa shi da wanda yake da tawaya ta kowace fuska? In kai bacci kana da tawaya, Allah kuma la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ko gyangyaɗi baya kama shi balantana bacci. Allah baya mantuwa, sannan koyaushe a cikin sha'ani yake. To kaga ko ka ɗauke shi, ka ɗauki bautarsa ka tafiyar da ita ga wani wanda ba shi ba, ba zaluncin da ya kai wannan. Shi yasa ya zama inna shirka la zulmun azim, ba zaluncin da ya fi sama da shirka. To sai shi yasa Allah ta'ala ya ce duk wanda ya yi shirka kai tsaye, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata. Kai tsaye kawai, wanda duk yayi shirka ya mutu yanayi, Allah ya haramta masa aljanna har abada. Allah ya haramta masa.
Wa ma'awahun nar, matattaransa inda zai tattara dindindin, ba fita ba mutuwa, la ya mutu fiha wala ya haya, haka zai ta azabtuwa a cikinta, ta wuta ce. Saboda ya haɗu da Allah yana mai mushriki, ya haɗu da Allah yana kafiri. Alkufur wa shirk, wayannan suna gadawa mutum shiga wuta, shiga na har abada ba zai fita ba. Allah ya tsare mu. To shi yasa babu wasa a cikin sha'anin da kaga shirka, babu wasa a cikin sha'anin tabbatar da tauhidi, ta haqiqut tauhid, da kuma himayatul iman wa himayatud dini an shirk, a kiyaye addini ga barin shirka. To sai mu tsaya a nan, in Allah ta'ala ya nuna mana kuma za mu tashi alam tara ilal ladina, aya ta 49. Akwai ɗan uwa Malam Mubarak wanda ya ɗan jima bai da lafiya, muna tare da shi koyaushe, wani lokacin ma ya jajja baki a nan, kuma rashin lafiyar ya ja dogon zango, watanni sosai, in ta tafi kuma ta dawo, ta tafi ta dawo, amma Allah ya san da shi, kafara insha Allah. Muna tawassuli da ayyukan ibadu da muke a wannan watan, muna tawassuli da imaninmu da ƙauna da so da muke wa manzon Allah, muna tawassuli da imaninmu da so da muke wa Alƙur'ani, muna tawassuli da sunayen Allah tsarkaka da sifofin Allah maɗaukaka, muna tawassuli da imaninmu ga Allah da abin da Allah ta'ala ya saukar. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Natawassalu ilayka Allahumma bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Allahumma antal awwalu laysa qablaka shay, wa antal akhiru laysa ba'daka shay, wa antal zahiru laysa fawqaka shay, wa antal batinu laysa dunaka shay. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Allah ka bashi lafiya. Allah dan waɗannan sunayen da sifofin ka tashi kafaɗinsa. Allah ka bashi lafiya. Allah ka bashi lafiya. Shifa'an la yughadiru saqama. Shifa'an la yughadiru saqama. Shifa'an la yughadiru saqama. U'iduhu bi'izzati Allah wa qudratihi min sharri ma yajid wa yuhadir. Nu'iduhu bi'izzati Allah wa qudratihi min sharri ma yajid wa yuhadir. Nu'iduhu bi'izzati Allah wa qudratihi min sharri ma yajid wa yuhadir. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Allah kuma ya bawa duk sauran marasa lafiya na musulmai lafiya. Duk wanda wata cuta take damunsa na rashin lafiya, da wacce ta bayyana da wacce bata bayyana ba, hissan wa ma'anan, Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya, mata da maza, yara da manya, waɗanda suke asibiti da waɗanda suke gida, Allah ta'ala ya tashi kafaɗinsu. Allah ya ba su lafiya. Allah ya sa ya zama musu kafara. Mu kuma Allah ya inganta lafiyarmu. Allah kuma ya datar da mu mu aiwatar da lafiyar da ya azurta mu da ita cikin da'a gare shi. Allah ya datar da mu, ya mana mawafaka, ya mana gamdakatar da jagoranci cikin amfani da damar da ya ba mu ta ranar lokaci cikin da'a gare shi. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa ran da za mu fita daga duniya ya zama mana ranar farin ciki, ranar samun hutu, ranar samun albishir, ranar samun gane cewa abin da za mu tara a gaba ya fi mana daɗi. Allah ya sa hakan ya zamo mana mu so a gaggauta tafi da mu. Allah ya sa mu daga cikin waɗanda in an ɗauke mu za mu riƙa cewa ƙaddimuni ƙaddimuni. Allah ya sa mu zama daga cikin waɗanda in an ɗau gawan mu za ta riƙa cewa a kaita, a kaita, a kaita, a kaita, saboda karamar da ta gano. Allah ya azurta mu da karamar lahira. Allah ya ba mu ikhlasi. Allah ya ba mu ikhlasi. Allah ya ba mu ikhlasi. Allah ya kaɗe mu da gariya. Allah ya rugurguza riya a cikin sha'anin mu. Allah ya rugurgu da ita. Allah ya nesanta mu da ita. Allah ya sa da mu da riya mu zama abokan gaba. Allah ya sa riya ta zama ba mu ba ita. Allah ya ba mu yi dan shi. Allah ya ba mu i'tiqadi na gaskiya. Allah ya ba mu faɗi na gaskiya. Allah ya ba mu aiki na gaskiya. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im ala khairi khalqika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان Allahumma ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malummanmu. Allah ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malummanmu. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم أجرنا من النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.